Wallahi wannan ita ce aƙidanmu, Ahlus Sunna salafiyin. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan Ahlus Sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai su juya musu magana ko su ki fahimtar su. Allah ya ce: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun." Ta ya zaka hada wanda ya karatu ya sani da wanda bai sani ba? Annabin nan fa da yafi kowa daraja, wanda zancensa baya faɗan abu da son rai, shine ya faɗa hadisi ingantacce cikin Muslim. Amma yau a cewa ahli sunna kawai kun mai da littattafan ku hotuna, ku yi karatu ku bar shi a zuciya saboda munafinci da neman yardar wawaye jahilai. Don haka ku sani wannan hadisin ya zo a cikin Muslim dangane da mahaifinsa, "Inna abi wa abaka finnar", hadisi mai namba ta 203. Shi kuma dangane da mahaifiyarsa, hadisi ne mai namba ta 976, "Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi", wato dangane da an astaghfira li ummi, ya nema mahaifiyar shi gafara, ya nemi Ubangiji wannan insa, amma me ba a bashi izini ba. Annabi har kuka yi dan yana son mahaifansa, amma haka za qadara Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah ya tsara cewa su kafirai ne. Don haka ku munafikan ahli sunna musamman da ke Najeriya, saboda kaga mutum yana shi ahli sunna ne amma yana kawon tawili, wanda annabin da ya faɗa sahabbai ba su yi inkari ba, ba su yi tawili ba, tabi'ai, atba'u tabi'in, duk wannan qurunul mufaddala, kai duk ahli sunna salafi ba su ja da wannan magana ba. Yanzu ga wanda yake na wannan zamanin yana raya har yanzu ahli sunna, a Dr. Salihu Al-Fawzan. Na farko dai balarabe ne, kuma sannan ya rayu a zamanin su Malam Nasiruddin Albani, malamin bakanikin hadisi. Shin shi ma fahimci hadisin nan ko bai fahimta ba? Ga Imamin Nawawi da ya sharhi mafi kyau na Muslim, duka abin da suka faɗa kenan. Saboda masu cewa suna cikin ahlul fatara, wai a lokacin babu addini, yaya aka ce annabi yana bauta a kogon Hira? Wato kana ya ta'abbada ala dini jaddihi Ibrahim, akan addinin kakansa Annabi Ibrahim ya bauta. Annabi ko kuna nufin ya rayu shekara 40 baya bauta Allah? Da haka wannan wato zamiya ce da wasu malaman suna suke samu, wasu kuma tsoron mabiya ne, wawanci ne. To gashi ne yanzu zan sa muku maganar a Dr. Salihu Al-Fawzan, ku ji ya maimaita muku wannan maganar da lafazin da na faɗa.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: هل كان أبو النبي صلى الله عليه وسلم كافر أو مسلم؟
كافر، أبو النبي صلى الله عليه وسلم كافر وأمه كافرة، بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله رجل: أين أبي؟ قال: أبوك في النار. فلما ولى دعاه وقال: أبي وأبوك في النار. وأما أمه فلأنه استأذن ربه أن يزور قبرها فأذن له، واستأذنه أن يستغفر لها فمنعه من ذلك. نعم.
Hadisi ingantacce, amma ku bar ra'ayin jahilai da wawaye da masu kawo tawili daga cikin 'yan bid'a. Duk matsalan da kaga an yi musharaka da 'yan bid'a, na rantsi da Allah kai Ahlus sunna ka guji wannan matsalan. Ƙarshe sai sun je sun jefa ku a cikin wani rami. Ba za mu ba da ƙofa a ƙaryata maganar manzon Allah, hadisai ingantattu ba. Wallahi ƙarya kuke, wannan ita ce gaskiyar aƙidan mu wallahi. Kuma ai ba abu ne da muke jin farin ciki ba. Annabin ma da ya faɗa ba farin ciki yake ba, kuka yi a lokacin da ba ba shi izini nema mahaifiyarsa gafara ba. Da haka wannan ita ce kawai magana ɗaya ta ilimi, ba wani koce-koce. Annabi Ibrahim su da iyayensa suka kasance ba musulmi ba, aibu ne a gare shi? Da haka wannan dan a nuna adalcin Allah da adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sunna ita ce kawai hanya, ba munafinci. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafira ce. Amma da yawa wasu munafikan ahli sunna rubabbu suna jin kunya ko tsoro dan saboda kada jahilai.
Kai na yadda ba ma goyon bayan a ci mutuncin malamin addini, haka ba wanda ya isa mu ɗaga mai kafa akan mutuncin iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Wato mu da muke a'a, idan ma hadisin za a karanto, ba za a iya cewa iyayen kaza sun rasu ba a musulmai ba, sai dai a kira su da kafirai, saboda a kuntata ma wasu wanda zai ji abin ya ji zafin abin ya ji ciwon abin. Annabi Muhammadu, tun ina yaro an ce Sayyada Amina, Sayyada kuke ce mata, Sayyada Amina, rana ɗaya ku zo ku ce mana kafira ce. Tun muna yara, a cikin sunaye masu daraja da ake sa wa ɗan adam musulmi akwai Abdullahi a ciki. Rana ɗaya ku zo ku ce mana sunan Abdullahi sunan kafiri ne.
Ba ma a ce iyayen Annabi sun rasu ba musulmai ba, misali, a'a, kafirai ne. Yanzu ko ni misali a ce iyayena ba musulmai ba, idan ina da mutunci a wajenka za ka iya kallo na ka ce iyayenka sun mutu kafirai, ba za ka ɗaga min kafa ba, ban da kara ba, kara ba mutuntawa. Iyayen Annabi Muhammadu, in za a faɗa mun ji kun ce hadi kai mu fa, na rantse da Allah, in dai wa'annan su ne hadisan da za ku dinga ɗaukowa don ku kuntata wa mutane, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ina dab, muna dab da mu bi wannan masussukan ba. In ba mu bi shi ba, Allah ya tsine mun. Mun ce ba ma yin hadisan, sai dai ku ce mana kafirai. Yanzu annabin namu, annabin da aka ce ya fi kowa ba ladabi, mun.